Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun ce sun tattara isasshiyar shaidar da za ta iya gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum Mohamed a gaban kotu bisa laifin cin amanar ƙasa. Sun kuma tuhume shi da yi wa tsaron cikin gida da na waje ƙasar wato zagon ƙasa. Kakakin sojin Kanal Amadu ya bayyana hakan a wani jawabi da ya yi a tashar talabijin ta ƙasar. Sojojin na tsare da Bazoum da iyalansa a wani ɗaki da na ƙarƙashin ƙasa a fadar gwamnatin da ke birnin Yamai tun bayan hamɓarar da shi a ranar 26 ga watan Yulin bana. Matan shugaban Najeriya Remi Tinubu ta gana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa mata ta Najeriya wato Super Falcons bayan dawowarsu daga buga gasar kofin duniya ta mata da aka yi a Australia da New Zealand. Yayin ganawa da Super Falcons da kuma jami'an hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF, ta ce tana alfahari da su saboda irin rawar da suka taka a gasar. A nasa martanin, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF, Ibrahim Musa, ya gode wa uwar gidan shugaban ƙasar, inda ya ce 'yan wasan za su ci gaba da wakiltar ƙasar kamar yadda ya kamata. Shugaban sojojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya zargi takwaransa na RSF da aikata laifukan yaƙi a daidai lokacin da rikicin ƙasar ke ƙara ƙazanta. Sudan na fuskantar ta'addanci mafi muni a tarihi, kamar yadda Al-Burhan ya bayyana a wani jawabin da ya yi a talabijin, inda yake tuna da cikar rundunar sojin Sudan shekara 69 da kafuwa. Babu wani martani nan take daga ɓangaren Janar Hamiti na ƙungiyar RSF kan wannan zargin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi duka ɓangarorin da laifukan yaƙi, inda kotun hukunta manyan laifuka ta duniya take bincike. 'Yan majalisa a Ghana sun gargaɗi shugaban ƙasar kan tura sojoji Nijar. 'Yan majalisa ɓangaren marasa rinjaye a Ghana sun nuna adawa kan matakin da ECOWAS ta ɗauka na shirin afkawa Nijar a matsayin wani yunƙuri na dada mulkin diflomasiyya a ƙasar. Sun gargaɗi shugaban ƙasar Nana Akufo-Addo cewa ya dakatar da shirin tura sojojin ƙasar domin zuwa Nijar. Kuma sun ce abin da ya kamata a yi shine bin hanyar diflomasiyya da kuma tattaunawa. Rahotanni daga Zamfara, jihar da ke arewa maso yammacin Najeriya, na cewa ɗalibai mata da 'yan bindiga suka sace kusan watanni 2 da suka wuce sun shaƙi iskar 'yanci. Ɗaliban guda biyar waɗanda aka sace daga jami'ar tarayya da ke Gusau tuni an miƙa su ga iyayensu. Sai dai ba a faɗi yadda ɗaliban suka kuɓuta ba da kuma lokacin da aka yi hakan. Zamfara na fama da hare-haren 'yan bindiga da suka haɗar da sace ɗalibai da mutanen gari domin karɓar kuɗin fansa.